الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدام فريد داري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على جبران ياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي واديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المحضر ولتعد في بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama 100 daidai, insha Allah za mu yi akan babin da ya sa in aka kama shehi ɗaya ba a son a yi waiwaye, babu iltifati. La taltafil li gairi fil alami wa kun kama law kana duna alami. Duk duniya sai ka musu sallan jana'iza in kana son yanda za ka amfana da walittaka. Dalilin wannan shine faɗin manzo Allah. Da yawa mutane suna cewa kar ka haɗa ɗariƙan Shehu Tijjani da wata ɗariƙa. In an karɓi ɗariƙan Shehu Tijjani ba a karɓan wani ɗariƙa. Abu hadisi ne mustaƙilli bi nafsi daga manzo Allah. Shi muridi shi gado ne, al'arshu ne, amma as-sakinu alaiha aw as-sakinu alaihi wa huwa ash-shaykhahu. Haka ya kamata muridi ya zamo kaman gadon shehinsa ne, saboda adamul iltifati. Abinda yake faruwa mutane suka yi kawo bai yi ba kawai wanda yake bai san abin da yake yi ba ne. Amma hadisin daga sai na Rasulullahi, sai na Umar bin al-Khattabi, shine lokacin da aka haɗa shi ɗan uwansa wanda ya zamo ɗan uwa a cikin addini daga cikin mutanen Yasariba cikin Madina, to an haɗa shi da masanin Attaura. Wata rana ya zo wajen Sayyidina Umar, ya je wajen shi ziyara, shikenan sai shi kuma ya fito masa da babin wani ba'ari na Attaura yana dubawa. Wajen dubawansa sai yana ya ta'ajjabu dai, har sai ya zamo ya zo faɗin Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallama yana duba wannan baɗin Attaura. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo ya gan shi, sai ya ce masa, ya Umara, antum hazi min al'umam, ku ne rabona daga cikin mutane, daga cikin al'umma.
Ana hazzikum minan nabiyyin, ni kuma ni ne rabonku daga cikin annabawa. Ya ce, lau asha Musa, au lau ada Musa, da Annabi Musa zai dawo, ma wasu ahu lattibai, ba abin da ya rage masa sai dai ya biyo ya dawo mabiyina, saboda wannan al'umma ce. To wannan shine sirrin in kana son ka samu shehi, ka san komi da komi daga wajensa, ka amfana da shi, to ka amfana da waye shehinka. Waye shehinka? Ba a haɗa shehanai biyu lokaci ɗaya, ba yiwa, amma kowanne yana da martaba, kowa yana da girma. Wannan shine sirrin karatun da za mu yi. Ba za ka ba wanda ba akan gaskiya yake ba, amma shehinka shine ainul muradi. To in ka riƙe shi akan haka, to za ka sadu da Allah mafi sauƙi, za ka samu wusul bi suhula insha Allah. Amma in ka kasa riƙe shi, kai tattalin saninsa akan haka, to za ka yi ta yawo, sai ka sha wahala tukuna, watakila ka dawo ka ɗore. Wannan shine wanda liman yuridul wusula, wanda yake son ya isa, to ya riƙe wannan. Wannan shine asalin abu, shine babin da za mu fara, ko fasalin da za mu fara yanzu. Alfasul Thani wal 20, fasali na 22, fi ilamihim, ya za mu yi masanar da mutane biyannahu, lamarin yadda yake, labudda li kulli muridi sadiki, babu makawa ga muridi sadiki an ya tasira ala qudwatin wahidatin, ya taƙaita akan mai wanda za ka koyi abu a hannunsa, mutum ɗaya. Ya zamo shehinka shehinka ne, shehin ta'alimi daban, shehin tarbiyya daban, shehin tarqiya daban, amma wane ne shehinka a cikinsu mai suna shehi? To shi za ka tsaya ka kiyaye. Na'am. Wala ta shuf, ba zai kalli wani ba, wala yaltaji ila gairihi, ba zai fake kuma da wani ba, wala ya zura waliyan, ba zai ziyarci wani waliyi ba, min al-awliya'i, daga cikin waliyai, al-ahya'i wal amwati, rayayyu da mutattu. Abinda ake nufi a nan ziyaratul madadi, ziyaratul madadi, ba ziyara haka kawai in ka ziyarci mutum shine ka samu laifi ba. A kana ganin abinka na zuwa daga gare shi ne, ko kuma za ka samu wani abu a wajensa wanda babu a wajen Shehu Tijjani, misali mu a ɗarikan Tijjaniya, wannan shine aka hana. Faƙulu, malam ya ce, wa billahi ta'ala tawfiq, game da katar ya tabbata ga Allah, wa wala hadi bi mannihi, Allah shine mai shirarwa, bi mannihi, da kyautansa, ila sawai dariqi, zuwa ga hanya mafi dacewa. Ilam, ka sani, anna al-iktisara ala shehin wahidin, ka taƙaita akan shehi guda ɗaya, la ya ta'addahu ila gairi, kar kai masa ta'adda ka tsallake wani shehin. Sharadun lazimun fi tariqi ahlil lahi, wannan sharadi ne, lazimi ne, dole ne fi dariqi ahlil lahi. Ka gani, bai ce maka fi dariqi ahlil lahi, shi kuma dariqi ahlil lahi shi ka'idansa ana neman sa ne dan ladabi, dan ladabi. Shari'a daban, haƙiƙa daban, amma dukkansu suna kallon juna ne, dukkansu suna kallon juna ne, amma shari'a daban, haƙiƙa daban.
Imani daban, Islamu daban, an na ce haka. Islamu sharaɗinsa zawahiru ne, imanu sharaɗinsa bawaɗinu ne. Kaga ashe kowanne yana tafiya ne a kujeransa. To amma suna gane juna, duk wanda ya zo yana linkin da ɗan uwansa. Na wala budda li kulli muridi sadiq, babu makawa ga dukkan muridi sadiki min iltizamihi, ya lizimci wannan sharaɗin. Wa illa, in bai yi hakan ba, fala sabila lahu ila usul albatta, ba shi da hanyar da zai iya saduwa. Wa kullu man akhadha dariqa balla wala yanalu murshidan kenan. Duk wanda zai tafi Abuja sai ya ce to zai tafi Abuja ne, sai ya ɗauki hanyar Maiduguri. Kaga sunan shi dai ɓace ce. La yanalu murshidan, kuma ba wanda ya sai gaya masa ya ji. Saboda haka ba hanyar ba ne. Yawa, hanyar Abuja hanya ce, in za ka yi zagaye ma za ka bullata hanyar Zaria, amma dai ka dawo ka nufi hanyar Bauchi ka ce kana nufin Abuja ne, ba ka gane Allah ba. Za a sha wuya. Illa an tadruku inayatu rabbaniya, sai inaya ce rabbaniya, tunda ba wanda yake kora shi a wannan babin, a wannan halin, illa inayatu rabbaniya bi sabiqil muhabbati ilahiyya, da rigaye na soyayyan Ubangiji. Shi wato inaya, za ka ga abu mutum kamar bai cancanta ba ma ya samu. A duk wani capacity za ka ga bai da shi na ahalin ya rabauci abin, kuma sai ka ga Allah ce shi ne. To kaga wannan an riga rubuta ne. Saboda haka wannan soyayya ne na Ubangiji. Ko ai ana zaune kawai, in an ga dama mutum yana tafiya akan mashin bai da wani abu, a rana ɗaya sai a ce an ba shi ɗan majalisa misali, ko an ba shi director na petroleum, ko an ba zaɓe ba ne kawai a ranan kana cikin talaucin ka baka da ko kobo, sai a ce ka zamo. Kaga ai ina ya ce. Sai aga wayanda suke neman kujeran sun kai 20 misali, ko 10 ko 10 haka, suna so sun san wane baya gurin, kawai sai a ɗauko wanda baka san inda yake ba a ƙauye a ce maka shine Allah ya mara, kuma ya yi. To wannan shine inaya rabbaniya. Ubangiji yana yin haka fiye da inda ake zato. Kuma kowane irin mulki aka yi sai an samu wannan inaya ta yi motsi. Ko menene, ko me, ko me wanda ba ka zaton ma zai kulla wani abu, sai ga shi kuma Allah ya zaɓa. Allah ya ce shi ne. Saboda haka kowa ya ƙare iya hangensa da leƙawansa da dube-dubensa, duk Allah ya ɓoye sai ya zamo a cikin makusantan wanda yake tare da kai, yaranka, shi zai zamo shi ne shugabanka kuma. Wannan sabiqul mahabbati ne, amma ina ya rabbani. Qala sayyidi Ahmad bin al-Mubarak, sayyidi Ahmad bin al-Mubarak ya faɗa cikin Ibriz, wasamituhu Qutb Abdul Aziz, na ji Qudubi Abdul Aziz da bagi ya kula radiyallahu anhu yana cewa innal abda, shi bawa, la yanalu ma'rifatillahi, ba zai taɓa samun sanin Allah ba hatta ya rufe sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Ba zai taɓa samun ma'arifa ba sai ya san sayyidul wujudi. Sayyidul wujudi shine shugaban ka'inu.
Shine shugaban kaunu, shi ake kira sayyidul wujudi. Sayyidul wujudin nan, ka san wane ne wujudu. Abin da ake nufi da wujudi shine wujudu kullu ma wallah, duk abin da ba Allah ba, to sayyiduhum wa huwa rasuluna, shine manzo Allah. To ka san shi. To sanin gashi kalmar mai ba ta yawa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, sai da wujudi harafi tara ne. To amma kuma ɗayin shine alam da kiyashi da giwa da mala'iku da rauhanai da komi da komi a jikin shugaban suke mannuwa, suke amfana. Shi yasa in ka gane waye sayyidul wujudi, to ka gane shine in ce Allah, in daga Allah sai annabi Muhammadu kawai. Daga Allah sai annabi Muhammadu. Babu wani abin da yake kusa da shi balle ya kai shi, babu shi. Shine sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Wala ya arifu sayyidul wujudi, ba kuma kowa ne yake sanin sayyidul wujudi ba hatta ya arifa shekhahu, sai ya san shehinsa. Sanin shehinka shi yake sa ka sanin waye sayyidul wujudi. Kaga kalma na sayyidul wujudi a wajen ahlullahi aksari yafi zama. A wajen ahlullahi yafi. Kuma duk wanda suka ɗauke shi, to za su ɗauke shi ne saboda ai imtiyazi ne, tarewa ne, ya haɗa abu ne waje ɗaya, ya faɗi wane ne mai abin. To ba yadda za ka yi ka gane shi. Yasa duk tsalle-tsallen da ake yi, za ka ga duk yawancin ƙungiyoyi gabaki ɗaya ba za su gane sayyidul wujudi da wuri ba, saboda shehin su ba irin shehanan ahlullahi ba ne. Ban ce ba musulmai ba ne, a'a, wannan magana ne na ahlullahi, ɗariƙwa ahlullahi. Ɗariƙwa ahlullahi su ne. Na Allah taimake mu. Wala ya arifu shekhahu, shi kuma mutum ba zai san shehinsa ba, kaga hatta ya muta, sai ya mutu. Ma'ana mutuwan nan shine qatlun nafsi, shine mutuwan. Qatlun nafsi, hatta ya mutu nasa, sai ya kashe mutane kaf. Fi nazarihi, ba zai ga kowa ba. Kai masu rutuna. Fi nazarihi, cikin ganinsa, kaga la taltafit li ghairihi fil alami, ka gani alam, la taltafit li ghairihi fil alami wa kun kama law kana duna alami. Wa kun la taltafit li ghairihi fil alami, kar kai waiwaye cikin wani a cikin alam, duk kai musu sallan gawa. Wa kun kama law kana duna alami, ga sunan suna nan amma baka jin motsin su. Kama law kana duna alami, kaman ba kowa a alamin illa huwa, sai shi kawai. To wannan shine amfanuwanka a cikin ɗariƙa. Fala yuraqibuhum wala yura'ihim, kar ka yi muraƙaban kana ganin su, kar ka yi muraƙaban, kar ka kalle su. Fasalli alaihim, kai musu sallah, salatul janazati, sallah irin ta janaza, kai musu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, arba'atu li wafatihim.
Kai musu sallan gawa, sallan huɗu, ba za ka kalle su ba, shehin kake kallo. Akwai daga cikin malaman da na sani wanda na san fana'insa ya ƙare akan Shehu Jafaru Katsina, shine Shehu Sa'idu Potiskum. Duk juma'a a Katsina yake zuwa yake.
Duk juma'a.
Duk juma'a.
Daga Potiskum.
Wallahi. Duk juma'a Katsina yake yi saboda shehinsa. Eh. Kaga wannan sai ka duba tsakanin Potiskum da Katsina.
A wancan lokaci.
Eh.
A wancan lokaci.
Eh. Shehu Jafaru duk juma'a Katsina yake. Saboda wani fana'in yana iya gane, ana iya ganewa a fili, wani kuma ba iya ganewa. To shi yasa mu ake muke karewa mafiya yawa a Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim, da aka ga duk lamarin mu sai mu ce Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim. Wannan muna son mu gane waye yake da ɗin shayar da mu zuwa ga hadarin Sayyidul Wujudi. Sai a shafe ma shehanan naka ka kalli Shehu Ibrahim. Saboda haka abin yake. Saboda kowa shehanan namu ma almajiran Shehu Ibrahim ɗin ne. To idan ya zamo kai ka gane waye shehinka, shehinka ya ƙari a kan shehinsa, to da haka ya gane madadin yana fitowa ta nan ne. To wannan amdadin layan ƙadi'u ila yawmil yab'asu ba zai yanke ba. Allah ka taimake mu. Wanza min qalbika tashufu ilaihim, ka cire daga cikin zuciyanka, kar ka kalli wasu. Qala fi mawdi'in akhar, ya faɗa cikin wani mawdi, wani guri, fa innal murida, shi muridi, la yaji'u minhu shay'un, ba wani abin da yake zuwa masa, hatta la yakuna bi qalbihi ghairu shaykhin, sai ya kasance ba abin da zai zo masa sai ya zamo bai hada shehanai biyu ba. Sai ka gane shehin ka dai ne, sai ka gane in ka hada su to kana nan kana ibadanka, ba ce ibadanka bai yiwu ba, amma dai ka sha wahala, baka shiga ɓangaren da ake buƙata ba. Kai gane shehinka ta wajensa madadin kai yake zuwa. Ka yadda da wannan, ka riƙe wannan. Shi yasa a baya aka gaya maka kai ta jaridi, kar ka so shehinka saboda karama, kar ka so shehinka saboda ilimi, kar ka so shehinka saboda asararu, kar ka so shehin haka, so shi saboda zatin Allah. Son shi saboda zatin Allah, wannan ya gama ma aiki. Ashe bai fitar da kai ka kauce ga barin abin da ake so ba. Saboda haka ko menene mizani biyu ne, shi ba ma'asumi ba ne. Saboda in ka kalle shi akan ma'asumi to ka faɗi. In ka kalle shi akan ma'asumi ka faɗi. Ka kalle shi akan zai iya sabawa Allah, amma ka so shi akan hakan. Son shi akan hakan yayi shine komi zai zama maka daidai. In an karkaɗe maka wa'incan to su ne gubar, su ne kilabu. A karkaɗe maka duk wancan iliminsa, karamansa, sirrinsa, duk ka kawar, ba shi yake nema ba. A'a, ka kalle shi, shi ainihin zati. In ka kalle shi, ko da ya yi laifi ne ka ce, ai an yi mai laifin da ya fi shi, kuma yana nan a wajen Allah, yana neman gafaran Allah, kuma Allah zai shi kenan. Wannan shine asalin abin da ake so a dariƙa. Wallahu ta'ala wa rasulahu, kar ka zaɓi wani daga shehin kaga summa maulahu laliko me yake faɗa? Ma dama ma'rifatul maula qulu birtijal, ya ce ma rasulu summa maulahu al. Yana cikin abin nan dai, ka duba shehinka, sannan sai manzo Allah, sannan kuma sai rabbul izzati. Ma dama ka kauce daga wannan zubin, to ka faɗi. Kaga babu abin da ake nema, shehinka da ya zama shehinka ne, kuma ka san cewa kana samu daga wajensa ne. Wa qala fi mawdin akhar, ya faɗa ta wani gurin, wa sirruhu la yadiquhu illa man kana fakharuhu sahihan bi an yakuna sahihal jazmi nafizul azmi. Sirrinsa la yadiquhu, ba zai iya ɗaukansa ba, illa man kana fakharuhu, sai ya zamo faharinsa sahihan, ingantacce ne, biyan ya kuna sahihal jazmi, ya kasance sahihul jazmi, nafizul azmi, mabil itiqadi. In ka zamo mai ingancin jazmu, mai tsarka, mai zartar da azmu, mabil itiqad, dama ka yi hukunci ka sani. La yazga li qawli ahadin min al-ibad, kar ya karkata daga maganan wani daga cikin bayi. Duk maganan za a gaya maka ka ji, amma ka ji me shehin ka ya ce. Saboda duk mutumin da yake bai ya kawar da mahaifinsa, ya jona wani babansa a matsayin mahaifinsa, ya faɗi. Amma ai an ce ka girmama abokin babanka, duk an yadda, amma ka nasabtar da babanka a kujeran abokinsa cewa shine babanka, ko mai kuɗin anguwanku shine babanka, ka kawar da babanka don kana gani ya talaka ne. Faduwa ne, faɗuwa ne. Komin rashin isan babanka ta wajensa Allah ya same ka. To kaga udu'uhum li'aba'ihim huwa aqsadu, ka kira su da sunayen mahaifansu shine mafi adalci inda Allah, a wajen Allah. To haka uban ruhi da uba na hissi, eh, haka suke. To abin da yake akwai, kaga mana da ka masa salatul janazati ne. Wa qala sahibur ra'iya, mai ra'iya ya faɗa, wala tuqaddiman min qabli itiqadika annahu murabbin wala awwalan biha minhu fil asari. Kar ka gabatar min qabl da gaba gaban itikadinka annahu murabbun, shi murabbi ne, wala awwalan biha, ko na farkonsa, fi awwal asari, a farkon zamani. Fa inna raqibal iltifatu li ghairihi, domin wanda ka sa shi a matsayin raqibu, idan ka yi iltifati li ghairihi, ya qulu li mahabubi sariyati la tasari, sai ya faɗa wa al mahabubu sariyati, wato la tasari, kar ka yi, kar ka tafi gurin da ake son ka tafi. Duk gurin da zaka je ba za ka je ba, za a danne ka. Ga 'yan siyasa a duniyance, in ka zo kana magana akan Ka bi mutum wane ya koya maka siyasa, yana kana ɓata shi, kana canza mar mai gida, sai shi kuma zai blocking ɗin hanyanka a duniyance. Eh, ba za a barka ka kai yadda kake nufi ba. Allah kiyaye. A duniya kenan. Wa qala fil Ibriz, ya faɗa cikin Ibriz, qala Shaw Abdulaziz Dabbagi, ai wala taqaddiman ala shehin, kar ka gabatar da wani akan shehinka, bi qasad dukhuli fi muhabbati, ka shigar da soyayyarsa cikin sa, hata ta taƙida, sai ka ƙudurce annahu min ahli tarbiyyati. Idan da ka zaɓi shehi, to lallai ka zaɓi wanda zai kai ka, kar ka je garin zaɓe ka zaɓi tumun dare. Eh, saboda haka su kansu suna haɗawa da istihara. Wai wani mitin da muka yi shekaran jiya, saktarin Mina, sai aka ce ga 'yan ɗariƙa sun ɓaci ko ina, sai suna harhaɗa abubuwa, suna kwamacala ba biyayya. Ya ce to ta yaya za su yi biyayya an ba su mu'awwali a waya? Ta yaya za su yi biyayya an ba su mu'awwali a waya? Ya ce ba da mu'awwali a waya ya haddace ya yi mu'amala da kai, me sani? Illa nadiran, sai kaɗan za su iya fahimtar me ake nufi. Amma kun zauna da su, sun zauna da kai, ka cusa masu sirrin da ya kamata su gane a wajen Allah. Saboda haka da yawa aka shiga cikin ɗimuwa, kuma ɗimuwar ba za ta bari ba, za ta bari ba. Saboda malaman zahiri sun ce, ji Shehu Zarnuj ya ce idan na ka zo gari kana son ka nemi ilimi, to ka je wannan zauren ka saurara, ka je wancan zauren ka saurara, ka je zaururruka ka saurara, ka ji waye zai dace da irin iliminka, sai ka fada. Limamin Jos Hamajan, Allah ya musu rahama, lokacin da shehinsa ya rasu yake gaya mu, sunansa Shehu Tijjani, a Gombe sunansa kenan. Ya ce sunansa Shehu Tijjani. To da ya rasu sai ya fita zai je Zaria neman ilimi. Da ya zo garin Jos sai ya zaga yana sauraron karatu, sai ya faɗa hannun sai alƙali Abubakar. Da ya zo wajensa sai ya ji karatunsa irin na shehinsa, sai ga kuma yana karantarwa da filatanci. Sai ce ta, to me zai kai ne in bar garin? Sai ya ce kawai, ya ce wannan shine dalilin muyulinsa, amma hadafinsa zare ne. Sai Allah ya riƙe shi, sai ya zama shine limamin garin kuma har ya koma ga Allah. Wannan shi yake gaya mu. To kaga ƙa'idan abun, amma ya tafi zaurukan ilimi, sai dai bai ce mun ya je wajen wane da wane ba, amma wannan mun yi maganan da shi. To irin wannan yana sa mutum ka gane waɗansu abubuwa yadda za ka tafi kuma ka kai. Allah ya taimake mu. Wannan la haƙa minhu biha, babu abin da ya fi cancanta minhu biha fi zamani, a zamanin. Wa ma wajaba alaihi zalika, an wajabtar masa da haka ne, li'anna shaykha, domin shehi allazi yara min muridihi iltifat, idan shehi yana ganin kana tare da Muridinka, amma akwai iltifati, akwai waiwayi, yana nan kana tare da shi amma yana ganin ka kana ya gane bai ɗauke ka kai kaɗai ba, yana tsalle can, yana tsalle nan. Ya ƙada wa lumadda, zai yanke shi, ba zai ba abin da zai saka masa na daga samun madadi, zai yanke shi. Wal murid allazi yadkhulu fi sahabihi ash-shaykhun, muridi wanda ya shiga cikin abokantakan shehi, huwa yara anna fil wujudi shaykhan mislu shaykhahu, sai ga to aya cikin akwai shehanansa daban-daban ne, suna da yawa. To ba haka ake buƙata ba. A za ka iya sa su a silki ɗaya, za ka iya yin shehi 1000, amma kowane ka san matsayinsa. Shehi 1000 kaga zai rikita da kai ko? A shehi na ta'alimi kullum na kawo misalin haka. Na yi karatu wajen Shehu Ibrahim, Shehu Malam. Na yi tarbiyya, na karɓa ɗariƙar Tijjaniya wajen Shehu Ibrahim Sadidu. Na yi tarbiyya wajen Shehu Malam Lawan ne, kuma na yi tarbiyya wajen Shehu Malam Ibrahim Sadidu. Na san na samu ilimi kaza. Misali, na yi karatu wajen Shehu Muktari Adam, na yi karatu wajensa. Na san irin ƙimarsa a wajena, kuma sunan shi shehina. Na yi karatu wajen Shehu Malam, sunansa shehina. Shi ya yi mun tarbiya, sunan shehina. Amma na karɓi ɗariƙa wajen Shehu Ibrahim Sadidu ne, sunansa shehina. To sai a nan sai yanzu ba a ƙwarya ta wajen waye madadin sa ya fi zuwa mu? Ta wajen waye? Kaga duk abun da na san Allah ya mun, ban ce Shehu Malam Mutari bai yi aiki a kaina ba, ban ce Shehu Malam bai yi aiki a kaina ba, duk suna da hazi wajen gina ne, amma madadina yana zuwa ta wajen Shehu Ibrahim Sadidu. Saboda duk wani ringin, kaga na yi shekara 34 ina ɗaukan ilimi a gaban Shehu Malam. Amma akwai abubuwan da kullum in tashi waiwaye za ka ga ina kallon shehin ne, shehin nake kallo. Saboda na gan shi a yadda na gan shi, na san abin da na sani a kansa, na san irin abin da ban sani ba a wajensa masu yawa. To na kalli har gobe in mun yi magana wani abun ya faru, sai na tuna da mun yi magana da shehi, ya ta faɗa mun abun shekaru masu yawa. To irin wannan kaga sai ka gane har yanzu ana tarbiyanka kenan ko? Ko ba haka ba ne? Har yanzu ana guiding ɗinka. To haka abubuwan suke gudana. Allah taimake mu. Yana da kyau kowanne ya gane irin tafiyansa a marifa, saboda ya san waye ne ta ina ne. Eh, in baka sani ba to ka sani. Duk lokacin da ka shiga ka baje ilimi, to sai ka nemi sanin ina ne kake. Ina ne kake. Tiryan tiryan har sai kai ka wajen sayyidul wujudi, ka sadu rabbul izzati kuma. Aw akmala minhu, ko kuma ka ga wani ya fi shehinka. Yabqa mutashawwiqan ila zalikal akmali, zaka zamo kana shauki zuwa ga wannan fi itiqadihi, cikin itiqadin sa, fa yarahu shaykhahu, sai shehin ya gan shi yana kallon wani anu fi itiqadi, fa yanqadi anhu mada wala yakunu bi awwalin wala bisani, ba zai tashi da rabo na farko ba balle na biyu. Wannan Shi ma na yi maganganu a cikin garin nan. Akwai mutumin da ya ce mun ba shehi a garin nan wanda zai ja mutum zuwa ga Allah. Ya duk sun rasu. Ni kuma a lokacin na tare da Shehu Ibrahim Sadidu. Wannan abu sai ya sa ni na tinkara, na roƙi Allah sai da na shekara 4 na roƙon Allah. Ina neman in gane wane ne bambancin tsakanin Shehu Ibrahim Sadidu, don ya faɗa min da Shehu Abul Fatai ne. In ban je Madinatu Maiduguri ba, ba zan samu abin da ake nufi. Wannan abun ya sa na shiga, na yi bincike, na yi bincike, na roƙi Allah sai da na shekara 4 tukunan tabbatar da menene abin yake, ya abin yake ma tukuna gaba ɗaya ma, ya ta ina abin yake, kuma na gane. To misali, idan na rarraba ƙafa, nan na da shehi, can na da shehi, can na ganin shehi ne amma na ganin shi da girma, amma wannan shi ne shehi na. Irin wannan dole mutum sai ya sani, ya samu tamizi saboda ya amfana. Amma in bai biya abin da zai amfana ba, to zai tashi ne ba nan ba can, ba wan ba ƙanin. Ba wannan wanda yake itimadi da shi, ba wancan wanda yake ganinsa shehi ne babba. Babu, ba yin haka. Allah ke yi. Wa qara'ina misal haza, ya ce mun ga irin wannan fi zamani na kasiran, a zamaninmu sun yawa masu raba shehanai. Wallahu yakunu lana waliyan wa nasira, amma Ubangiji yana kasancewa gare mu waliyan, ya jibanci lamarinmu kuma ya taimake mu. Eh, amma gaskiyan lamari da yawa ana shiga wannan ɗimuwa. To wannan ɗimuwan yana da kyau a gyara shi, a kiyaye shi, saboda in aka kiyaye aka gyara shi, to za a iya ganewa da yawa. Ba dole ba ne shehin da ka karɓi ɗariƙa a wajensa kake samun madadi, sai ka samu shehin da ka yi tarbiyya a gunsa, a gurinsa kake samu, za ka ga haka. Eh, amma sai ka natsu. Kuma kamar ni nawa sai da na roƙi Allah tukuna Allah ya ganar da ni na gane. To in mutum ya kasance kowa da irin yadda Allah yake yinsa, wani a take za ka gane, a take za ka gane yana yin abu, sai ka kafin ma fahimtar komi nashi. Eh, ana samun haka. Ma dama dai yana cikin ɗariƙa ne. Wa fi babil ahad wa samanina wa mi'at, a babi na 181 min futuwatul Makkiya, na futuwatul makki da Sheikh Muhiddin bin Arabi al-Hatimi, ga Sheikh Muhiddin al-Arabi al-Hatimi radiyallahu ta'ala anhu, inama kana al-muridu la yaflahu qattun baina shaykhaini. Yace ba wani muridi da ya tsira yayi nasara, ba a taɓa samun muridi yayi nasara ya tsira amma yana tsakanin shehanai guda biyu, sai ya san waye yake samun madadi a hannunsa. In bai sani ba, to ba zai kai ba. Kiyasan ala adami wujudul ilm baina ilahaini, yayi kiyasi ne akan ala adami wujudul ilmi baina ilahaini, wato samun ilimi a tsakanin alloli biyu, misali wannan shugaba ne, wannan shugaba ne. Wa ala adami wujudul mukallafi baina rasulaini, kaman rashin Allah ai ɗaya ne, ɗaya kuma za ka zaɓa. Haka nan manzo ɗaya ne, duk wanda ya ɗauki cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ganin akwai wani annabin da ya fi shi ko ya kai shi, ya rushe, ya rushe. Ƙarshensa zai mutu ba imani. Eh, to saboda haka a ƙarƙashin rasulu ɗaya zai rayu, a ƙarƙashin rasulu ɗaya zai rayu. Komin sha'awansa in ce Annabi Ibrahim ka yana ganin ai ya fi Annabi Muhammadu misali, wal billah, baya yiwuwa. Kaman Annabi Isa, Annabi Musa, kaman Wahabiyawa kuma suna tafiya da wannan, dan suna cewa wani lokaci suna nunawa suna ganin ai Annabi Musa zai riga Annabi Musa, saboda hadisin da za a ga Annabi Musa ala saƙil arshi, sai ya ce ko ka riga ni ne. Wannan suna tawili da shi akan suna ganin Annabi Musa ya fi annabi Muhammadu. Amma faɗuwa ne, saboda maganarmu na baya, lau'a da Musa ma lau'ashe Musa, da Annabi Musa ya zo zamanin Annabi Muhammadu, ba abin da ya rage ma Annabi Musa sai ya zamo almajirin Annabi Muhammadu. Shine asalin gaskiya. Shine asalin gaskiya. Allah ya kiyaye. Yana cewa wa ala adami wujudi imra'atin baina rajulaini, gaskiya ne. Ka taba samun mata ɗaya mazajenta biyu? A sai fasika, haka da aka ce. Eh, amma aure na addini, namiji ɗaya auri maza biyu su auri mace ɗaya, a sai dai fasika. To kuwa in aka ce fasikanci ya shiga sunan abun ba shari'a ba ne, ba a yarda da shi ba. Eh, to haka ya kamata, saboda shi muridi gadon mutum ɗaya ne, shi ne al'arshi ne wanda yake zama a kansa, shi ne gado ne na arshu. To muridi shehinsa ne yake kula da shi, haka abin yake, haka ila yawmil qiyamati. Shine asalin yanda abu suke inta. Wa fi wa qala fi khulasatil mardiya wa alam anna al ihtiyaj ila shay wahidin, buƙatuwa in anna al ihtiyaja ila shay'in wahidin, buƙatuwa zuwa ga shehi ɗaya, min wujuhin, yana da fuskoki, la takadu tadabbitu, baya ɗauruwa waje ɗaya, au tadakhulu tahta al-hasari, ko a shiga da shi ƙarƙashin iyakancewa. Wa zakara minha anna duruqa ila Allah kasiratun, hanyoyi na hanyar Allah suna da yawa. Wa qad ta'allaqa kulla shehin bi dariqatin, kowane shehi ya rataye da irin ɗariƙarsa, la ya ta'addaha, ba a mata ta'adda. Wala ya khaliduha bi ghairiha, ba a haɗa ta da waninta. Liyasbita at-taliba ala tariqatin, saboda ɗalibi ya tabbata akan hanya, wa yumkinahu, yayu a gare shi, an yi wazaba alaiha, ya lizimta akai. Wala tashawwash hammuhu, kar hamminsa ya zamo ya wargaje cikin himmansa. In ya rikice ga baki ɗaya ya rasa waye ya kama, to bai kai ba. Taratan, wata rana, yamilu ila hazi, zai karkata zuwa wannan, wata ratan ila tilka, wata ran ya koma wajen wancan. Fa yakunu min qibalil muzabzabina baina zalika, zai zamo cikin muzabzabai, la ilaha ula wa la ilaha ula, ba wajen wannan ba, ba wajen wancan ba. Wal mubdi gaira mustaqillin bi ikhtiyari, shi wanda ya fara ba mustaqili ba ne wajen ikhtiyari. Wa alal fardi, a kaddarawa, Al-ikhtiyaru laysa fi was'ihi sabatun alayhi, zaɓinsa zai ba dole ba ne ya zamo shine tabbata a kansa. Fainal wulayata, shi wulaya fi baɗinihi, a baɗininsa, linafsu wa shaidan, yana tsakanin nafsu ne da shaidan, eh, da son zuciya da shaidan. Kaga linnafsu aibun, lil fuadi aibun, lil ruhi aibun, laysa fihi raibun. To kaga alhawa, ko mun ce annafsu wa shaidanu, ka wa halifin nafsa wa shaidana fa asihima fa inuhuma mahabaka nusihi fatahimi. Kaga annafsu wa shaidanu. Fa iza shara'a fi dariqatin, idan mutum ya fara karɓan, ya fara yin dariqa, wata allaka biha, ya rataye da ita, zina lahu shaidanu dariqatun ukhra, sai shaidan kuma ya kawatar da shi wata hanya daban, dariqatun ukhra kenan. Wata sa'iruhun nafsu, sai zuciya ita kuma ta taimake ka, wata bayana lahu bil burhan, ta bayyana masa da dalilai annaha afdalu min hazi, ai wancan tafi wancan. Wa maqasuduhu, manufansa an yazilahu anil ula, a cire shi daga na farko. Faiza zala, idan ya kauce daga na farko, washta galabi ukhra, ya riƙe na biyu, zina lahul ukhra, sai a sake kawatar masa da wata ta biyu. Ila an yamila ɗalibu, har shi ɗalibin ya karkata, wata skin hararata ɗalibi, ya samu natsuwa na hararan nemansa, faraji ƙaƙari, sai yana neman ya koma baya. Wai za kana fi husni shehi, idan ka tafi da shi akan kyan shehi ne, husn wulayatihi, da kyan wulayansa, fa Shehu, shi shehi ya hafazu awali bi quwwatin, yana kiyaye halayensa ne da ƙarfin wulaya almustafa datun, wanda yake kwaranyowa min quwwatul hadaratin nubuwa, ƙarfin annabta ne take kiyaye kowane kujera na wulaya. Kaga ba ma'asumi ba ne, mahfuzi ne, kiyayewan kenan. Wa yasbitu alaiha, a tabbatar da shi akanta, bi himmati as-safiyati, da himmarsa tsarkakekkiya, wa kalami al-mu'thiru, da maganarsa mai motsi, annafizu, mai zartarwa. Fayara, da nan ne zai gani binuru wilayati a Sheikh, da wannan ne zai gani da hasken shehin, hasken wulayan shehinsa, anna dakhil alai shaytan, wanda ya shige shi shaytan ne. Fa ya da'aful hadiru, sai hadirinsa ya samu rauni. Iz a shaidanu, domin shi shaidan la yaqumu fi muqabilatin nuri, baya tsayawa muqabalan haske. Wulayatu shehi da wulayan shehi baya yiwa, dole sai ya kauce, saboda Allah wulayan shehi wulaya ce ta hadaratu sayyidul wujudi. To da zai kauce ba zai daidai ba, sai an sa shi an ɗofana shi ya shiga abin da ba shi ne daidai ba, ya ga kuma shi ne daidai. Allah kiyaye. Na ganin za mu tsaya a nan. Eh, insha Allah. Allah ya ba mu nasara, Allah ya datar da mu, Allah ya ƙara mana son manzo Allah. Jahi Rasulullahi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. اللهم صل على سيدنا.
Amin. Amin.
Alhamdulillah. Fatiha.